Okay guys, barkanmu da zuwa a wannan series namu na technical analysis. So a wannan bidiyon za mu yi bayani akan yanda na yi wannan analysis kamar yadda kuke gani a gaban screen ɗina, yanda muka yi making wannan profit, sannan yanda muka yi analyzing wannan kasuwan. This is, in kun duba wannan chart na live trade ne BTC USD. So zan mana bayani step by step yanda za mu yi analyzing wannan chart ɗin using SMC concept, wa'inda suke trading na SMC. So in baka trading na SMC, I think wannan bidiyon ba naka ba, but if you are a SMC trader, ka tsaya ka kalla wannan bidiyon daga farko har ƙarshe yanda za ka yi mai applying wannan exact strategy sabida ka samu profit kamar yadda kuke gani a kan screen ɗin. Sannan kuma ka iya analyzing trade ko ka iya trading na me ga mutanen da suke counter trade, ka iya ka yi wannan applying wannan concept ɗin sabida ka samu profit. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je straight akan video ɗin. Like kamar yadda kuke gani, analysis namu live ne, ba za mu tsaya muna wannan duba drawing wani lines lines ba ko. So for you to understand analysis da za mu yi a nan shine za mu yi shi live akan chart, ba za mu tsaya muna sketching wani drawing wani pattern a nan ba. So kamar yadda kuke gani, wannan BTC USD ne. Now from the look of things, yanda kake gani haka, as a SMT trader, wani ka tambayi kanka first thing da za ka yi dama in ka buɗe chart ɗinka, the first thing da ya kamata ka yi, ka yi identifying market structure, wani structure, wani direction ɗin market ɗin yake zuwa, be it temporary, a'a, be it long time trend, ko ba haka ba ne? So in na ce temporary, akwai wani temporary movement da kasuwa za ta yi making, ko maybe za ta iya yin uptrend for like some minutes ko for some hours ko for some days, you understand, depends. Akwai kuma wanda ka san cewa okay, this thing has been long, wannan ya jima fa yana kan wannan. So now in kin duba wannan, muna kan 4 hour time frame ne BTC USD. So muna kan temporary uptrend akan what? Akan 4 hour time frames, right? So now looking at it, kamar yadda na faɗa, we need to identify wani direction market ɗin yake zuwa. So but then we need to start, bari mu fara daga baya, bari mu fara daga baya inda market ɗin ya fara hada change of character, saboda mu gane yanda za mu yi approaching wannan kasuwan, because market structure yana ɗaya daga cikin abunda like ba ma ɗaya ba, is the like abu ne mai amfani wanda mutum ya kamata ya gane. Idan baka iya ka yi identifying market structure naka kafin ka shiga kasuwa ba, you end up losing the trade. So it's very very important mutum ya gane direction na kasuwa. So let's start by identifying this structure. Now kamar yadda na faɗa, a wurina, based on yanda na fahimta ko kuwa based on concept da nake amfani da shi, ina yanzu currently ina temporary uptrend a 4 hour time frame. Now but then let's look at it first. Now in na ɗauka daga nan, bari in fara daga nan, a nan zan fara. This is my swing high a nan, wannan wurin shine swing high ɗina da kasuwa ta yi making wannan daga wannan pull back a nan ɗin nan, wannan swing high ko. So ya making wannan swing high ko, wannan shine swing low, right? So in na zo nan, ina da wannan me, ina a nan ina da a change of character, right? Ina da change of character. So let me start here. I know a lot of people will think ba za su gane ba. So market ta yi pull back, ta yi making wannan. So wannan shine latest swing high ɗina. Now let's take this as wannan namu break of structure. Now a lot of people, mutane da yawa za su yi considering wannan wurin shine recent break of structure, right? Wannan wurin za su yi considering cewa wannan wurin ne break of structure. No, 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 no. Me yasa? Saboda wannan shine high da kasuwa ta yi making, right, before ta zo ta yi breaking wannan structure. Sannan kuma wannan shine low da kasuwa ta zo kafin ta yi mai pull back, right? So ba za mu yi considering wannan ba, shine swing low ɗinmu da kasuwa ta je. So ba za mu yi ɗauki wannan a matsayin shine swing low ɗinmu ba, saboda ba ta yi breaking structure ba, right? So wannan is just kamar liquidity ne. So now kasuwa a nan shine muka samu valid break of structure. Ina da video akan break of structure, za ku iya dubawa. So now another thing shine ga inda kasuwa ta zo kuma, right? Kasuwa ta zo nan ta yi making wannan swing what? Swing low a nan. Muna da wannan swing low ko, wannan swing low ɗin. Now wannan swing low namu shine inda kasuwa ta zo before Kafin ta yi pullback. Now ta yi pullback, ina ne inda idan mun gani, right, ina ne inda idan mun gani kasuwa ta je za mu iya yin me? Za mu iya cewa mun samu change of character. Now tunda wannan wurin shine swing high ɗinmu, inda kasuwa ta zo kafin ta yi making wannan kafin ta yi wannan making wannan swing low ɗin, wannan swing high shi ya causing mana break of structure. So that means sai mun samu break above this level kafin me? Kafin mu yi me? Mu samu change of character a 4 hour time frame, right? Mun gane me nake nufi? Mun ce a 4 hour time frame sai mun samu wannan wurin, sai wannan wurin is being taken out kafin mu samu change of character. But if you go to the lower time frame, shi yasa in kana analysis dole ka dinga considering time frames ɗin daga time frames guda uku ko zuwa huɗu haka, then because for you to get the proper wannan entry ɗinka ko direction ɗinka. Now wannan wuri a nan, I can consider this as what? Change of character idan na tafi lower time frame ɗina. Me yasa? Sabida wannan highs na nan ɗin, wannan highs na nan ɗin ya faɗa a cikin me? Premium wannan zone namu. In mun yi indicating me, in mun sa Fibonacci namu, in na yi indicating nashi, za ka gani yana cikin me? Premium zone namu, right? So tunda kasuwa ta yi breaking, I can consider it as change of character, right? Change of character, tunda mun samu wannan body closure above, right? But then baran yi considering ɗin shi a nan ba, I will go to what? 1 hour time frame, a can zai fi min. But still, to me personally, ni kuma I will wait a 4 hour ɗin kafin in samu wani abu haka. Now wannan shine zan yi considering a valid change of character ɗina a me? A 4 hour time frame, right? A 4 hour time frame, a wannan time frame da muke kai ɗin, because now this is wannan shine swing low ɗinmu, so wannan kuma shine swing high ɗinmu da ya causing wannan break of structure. So now that means mun samu change of character. So that means mun yi shifting daga wannan downtrend da muka yi a nan ɗin, ɗan temporary downtrend da muka yi a nan, mun yi shifting yanzu zuwa me? Mun yi shifting yanzu zuwa uptrend, right? Sabida mun samu me? Mun samu change of character, ko ba haka ba? Mun samu change of character. Now ga wannan, shi yasa na gaya muku yanzu in ka sauka time frame, lower time frame, 1 hour, wannan order block ne mai kyau da muka samu da me? Da fair value gap namu, right? Da kasuwa ta zo ta yi picking. Now currently yanzu muna me? Currently yanzu muna uptrend, right? Tunda mun samu me? Change of character. So market za ta dawo, ga kasuwa ta dawo, mun bari mu sauka 1 hour time frame, tunda dole za mu samu pullback. Bari mu sauka 1 hour time frame, right? Mun sauka 1 hour time frame. So ga price namu a nan, price namu yana nan. Muna da wani order block a nan, right? Muna da wani order block da kasuwa ta zo ta yi me? Mun gan shi a nan ko? Order block namu, muna gani? So wannan order block shine kasuwa ta zo ta yi respecting, right? Ga kuma swing high ɗinmu, mun ƙara samun me? Break of structure a nan, right? Mun samu break of structure a nan. Wannan order block ta yi mana causing na me? Break of structure a nan. So as we can see, muna uptrend, right? Muna uptrend. So wannan kuma ya zamo mana kamar me? Shine recent low namu, right? Shine me? Recent low namu da ya causing me? Break of structure wannan wurin. So now tunda wannan shine recent low ɗinmu, let's come back. Bari mu ba ma buƙatan wannan, bari in cire shi, tunda focus ɗinmu akan wannan live trade ɗin ne. Wannan muna so mu yi catching wannan retracement ɗin. Now kasuwa ta yi breaking structure, tana retracing. Za ta yi retracing zuwa ina? Maybe za ta yi retracing, za mu nema wani order block ne a nan, right? Muna da wani order block a nan, ko ba haka ba? Za mu ga cewa muna da wani order block a nan da fair value gap mai kyau. Muna da order block a nan, muna da order block, right? So kasuwa za ta nema ta zo nan. Muna da order block a nan, that's number one. Sannan kuma muna da wani order block. Order block actually da muka samu a nan guda biyu ne. Wannan ma we consider it as order block da me?
Da valid wannan namu fair value gap ɗinmu. So now we have these two order block, mun gani, wanda kasuwa bata zo ta yi mitigating ba. Now it's either wannan ko wannan, a cikin biyu wannan dole price ya zo wurin guda ɗaya. Now here comes the deal. A nan wannan retracement da yake yi daga nan zuwa nan, mun gani cewa me? A lower time frame kamar me? Kamar down trend ne ko? Muna down trend a lower time frame. So now we want to take advantage of it, kamar mu yi counter trade kenan. Muna so mu yi counter trading, muna so mu yi taking advantage nashi. So we need to go to the lower time frame. Yanzu muna one hour, so we go to what? We go to the 15 minutes time frame, mu gani yanda za mu yi me, za mu yi catching wannan move ɗin. Now here comes the deal. Ga yanda na yi counter trading na wannan ɗin. 15 minutes, bari mu je. So sai na je 15 minutes ɗina. Now 15 minutes, ga inda nake, ga inda na fara, ga inda na fara a 15 minutes. We all can see a nan muna me? Muna down trend, right? Muna down trend a nan, ko ba haka ba? So now let's look at it. Bari mu fara downtrend. Dama mun sani cewa price yana breaking structure to the downside ne, right? So let's start. Now we have this break of structure. Bari mu fara daga nan. Price make a break of structure here, right? Muna da break of structure a nan. Bari mu fara. Alright, so muna da wannan break of structure. So muna da order block da ya causing wannan break of structure ɗin, gashi nan a nan, wanda price ya zo ya yi mitigating. Mun gani ko? Muna da price ya zo ya yi mitigating wannan order block ɗin, ko ba haka ba? So now we have another break of structure here with valid liquidity namu, right? Mu dinga sa hankali akan abubuwan nan, su liquidity, su fair value gap. Now muna da wannan break of structure, right? Wani order block ne ya causing wannan break of structure? Gashi nan a nan. Let's mark the break of structure here. So let's mark out the order block. So ga order block ɗin a nan da ya causing wannan break of structure, right? Mun gani a nan. So mun ja shi, mun ga price ya zo ya yi respecting, right? So this is my first trade da na ɗauka. A nan na ɗauki first trade ɗina a wannan wurin, right? Short ɗina na ɗauka a nan, right? A wannan, akan wannan wurin. So ina targeting nan. So now the next one is so bari in wannan, bari in adjusting so you can see the way na yi abubuwan nan is very simple without any stress, right? So the next one is this. Mun samu wannan break of structure, right? Mun targeting nan, sorry, ga inda na yi targeting. Let me not confuse you. Ga inda na yi targeting. So na samu mai wannan a break of structure. Sai me muka samu a nan? Mun samu price ya zo ya ɗauka. Now people will be wondering, ya aka yi na samu second entry ɗina? Ya aka yi na samu second entry ɗina? Because this was the first entry da na ɗauka. Mun zo mun gani ga wannan ɗina, ga liquidity a nan. You can identify this as what? Inducement, ko ba haka ba? Wannan wurin as inducement, kuma mun gani akwai fair value gap, right? So all requirement namu akwai a wurin. Now sai price, now da price yake komawa wurin order block nawa, yana making me? Higher highs, higher lows, higher highs. That means yana wani uptrend, right? Mun gani a nan yana wannan uptrend. So then da yana wannan uptrend, that means yana making higher low, higher highs, higher highs, higher lows, ko ba haka ba? Now by the time da na samu wani change of character, that means market ɗin za ta canza direction. So a nan mun samu break of structure, right? Muna samun market tana breaking structure to the upside. Now ina so in nuna mana yadda na samu second entry ɗin. Now we have this break of structure here, we have this break of structure, and we have this break of structure here in form of liquidity sweep, right? A wannan wurin, right? So now I can say this is like liquidity sweep ba. Now wani low ne ya causing mana wannan break of structure a nan ɗin, wannan last break of structure ɗin? Bari in sa kawai a matsayin break of structure. So wani low ne ya causing mana? This was the low that causes the last break of structure here. Mun gani a nan. So immediately wannan low ɗin is being taken out, mun samu me? Mun samu change of character, abin da muke kira change of character a nan, right? Mun samu change of character.
So saura mu yi me? Mu yi identifying wane wuri ne ya causing mana wannan change of character, wani order block ne ya causing mana wannan change of character. And that's when mun yi identifying wannan wurin, this place as our order block da ya causing wannan change of character ɗin. Wannan candlestick ɗin da fair value gap da muke gani a nan. Now let me adjust this place. Ga shi nan a nan, shi ne wannan order block ne ya causing mana wannan change of character, right? Wannan order block. So now I pull it back, sai na yi pulling ɗin shi back. Now I have my second entry here, like with this liquidity. Ga wani liquidity a nan, zan sai na yi considering wannan liquidity, right? Wannan liquidity na yi considering, wannan liquidity, right? So it's just very simple. So zan jira price ya zo ina? Price ya zo zone ɗina. Na sa me? Now ina da wannan break of structure, change of character, sorry. Sai na jira for my second entry don in shiga na biyu. Where is my position tools? Na yi me? Na yi identifying a wannan ɗina, na sa price ɗina, shi ma the same thing na ina targeting the same wuri, ko ba haka ba? Now you see how price ya zo ya yi smashing wannan trade ɗin, ya yi smashing wannan profit ɗinmu, right? So this is how you do it. Wannan is a counter trade, but counter trade shine dole ne ka san me kake ciki. You cannot just do counter trade. Now because if we look at it, duka wayannan abubuwan da na bayani a nan ya yi meeting requirement ɗinmu na me? Na wannan na trading, na taking trade ɗinmu. First mun ce muna buƙatar mu samu valid order block da me? Valid fair value gap, liquidity sweep, change of character or break of structure. You can see that wayannan abubuwan duka mun yi meeting wannan requirement ɗin, right? Sannan kuma muna wannan pullback ɗin nan ya nuna mana definitely cewa muna me? Muna down trend. So that gave me what? The ability ko the courage in san cewa okay, wannan kasuwan fa za ta zo ƙasa, because muna targeting price ta zo ƙasan nan, ta zo wannan area, wannan zone ɗin, wannan order block na nan namu ko fair value gap ɗin, ta yi me? Kafin ta juya. But kafin ta zo nan ɗin shi ne muke tunanin, okay, ya za mu yi me? Mu yi utilizing wannan opportunity ɗin, because you cannot just be waiting daga wancan tafiyan har zuwa nan kana jira. So sometimes trading na me? Trading na counter trade yana da wahala. You can see that this one ma, the risk with this one is very very low. Wannan risk nashi is very very low because na yi minimizing risk ɗin dan because me yasa? Na yi confirming entry a nan tunda na tabbata cewa price ɗin ya min making min change of character. So anybody that tells you wai a'a, wayannan abubuwan ba sa amfani, he is not doing it the right way. Anyway, kar ku manta ku yi subscribing a ma wannan channel ɗin, saboda zan dinga dropping muku step by step on trade da nake ɗaukawa, in ma lose ne, in ma profit ne, zan nake dropping mistakes da na yi ko kuwa steps da na ɗauka, mene ya leading to wannan, in ma trade da na yi failing ne, mene ya leading to wannan fails ɗin. Wanda yake da tambaya zai iya dropping tambayan shi a comment section, saboda me? Idan mu dinga answering tambayoyin ɗaya bayan ɗaya. Now this is the trade and this is the profit. You can see this is live trade, live trade ne wanda na yi. Don't mind wannan chart ɗin because I have three different systems wanda nake amfani da shi wajen analysis. Waƴansu for personal use ɗina, wannan kuma na class ne. So shout out to you guys. Kar ku manta ku yi subscribing. This is how we took this trade and then we hit our take profit. To idan mutum yana da tambaya, dropping a comment section. Kar ku manta ku yi subscribing ma channel.